Da na dawo nan ina dan sayo kaza wata na samu a nan na waje gida, lokacin ban da gida ma. Eh wallahi. Man jafa yana na masa gidan haya nan, shi ya zo Goron Dutse mu yi karatu mu ci abinci. To na so kaji haka, talibai sun zo, ni ma ina son ku koyi, zan ce na ɗauko naman sa sha hada. Ana tashi ban ci komai ba. Shi daga baya sun ce dan banza, mu muna ci duk abin da suka ci ma muna ci rabon mu da aka zo da shi a mamlaka. Eh, mu muna ci rabon mu. Wace rabo ka tura ni kai ka aike ni ko kuma ba ni wai ba gode ba Allah ba. Yanda malaman su kowaye ne ka haɗa ka gaida shi, she in je wajen jama'a na son gaida shi, wani yaro na mika shi ya hannunsa haka ya wulaƙanta ni. Duk halin da ka kwaso kana suka taba ka sha wulaƙanta ka. Ko nan ka je waje daura aure ne, ka ga mutane masu hankali ka yi salamu alaikum, shi su kau da kai su wulaƙanta ka. Gaisuwa malaman mu sun same ka ko kana da girma baka da girma za su gaida kai. To nan kana suka tabbaka wannan sunan wala shan taka ka. Juma ka ga mutum da hankalinsa kana masa salama shi kau da kai banza da kai. Sallah ma za ku yi sahu, in ya gan ka zai tashi kau da kai zai tashi, wai shi babba ne. Dai da wannan halaye. Muna cikin tashi hankali ba. Sahu dai za ku yi sallah da mutum ma dama yana da kuɗi, wani kuma dan banza fakiri ne amma girman kai tsiya. Wai ba zai gaida kai ba saboda babban mutum ne.